Zara, ki saurare ni da kyau. Ki daina wannan kukan. Ni wannan yaron zai kunce wa zani a kasuwa? To wallahi bai isa ba. Yayi kaɗan. Matukar ina raye, kin daina kuka a rayuwanki. To wai mata yaya za a ce za a yi miki kishiya? Ko ni da na haife ki a cikin ciki na ba a yi min kishiya ba sai ke?
Ƙanƙanuwan yarinya? Guda nawa kike a duniya? Har da Yusuf zai kalli idanuwa na ya ce zai miki kishiya. Wallahi yayi kaɗan.
Ki sa a ranki ba ke ba zama da kishiya, ke kaɗai ce daga ke sai Yusuf. Ki daina tada kanki hankali. Ki kwantar da hankalinki, ni fa na haife ki, kuma kin san wace ce ni.
Mama, kamar ya kenan ban fahimce ki ba.
Ai ba za ki fahimce ni ba yanzu, tunda kina cikin wani yanayi. Matuƙar bokaye da 'yan tsubbu suna rayuwa a duniya. Ina rayuwa a duniya. Hawayenki ya daina zuba Zara. Zan bi dare, zan bi rana, zan bi ruwa, zan bi iska. Sai an lalata maganan auren nan. Wallahi ba shi ba ƙara aure. Ina mai tabbatar miki, don haka ki kwantar da hankalinki. Kai!
Ban gane ba.
Kamar yadda kika ji na gaya miki, ai ba sai kin gane ba, lokacin da ki gane yana zuwa. Ni in haife ki a cikin ciki na, ba a yi min kishiya ba sannan sai ke a kishiya? Kuma ina raye? Ina! Wallahi ba zai yiwu ba.
Yana kana ta kallo na sai ka ce ka fara gani na.
To ai ma sanin kanki ne ba na gajiya da kallon ki. Dan a koda yaushe idan ina ganin ki, ganin ki nake tamkar yau na fara ganin ki.
Saboda me?
Saboda kullun soyayyarki ƙara zama take a zuciyata, sannan kuma kullun soyayyarki ƙara ɗanyantaka take a cikin raina.
To, babban magana.
Ƙwarai kuwa, shi yasa na matsu wannan ranar da aka saka nake jin ta tamkar na matso da ita kusa.
Kai kan me kake ci na baka na zuba? Abin nan da dududu bai fi sauran kwana 5 ko 6 ba.
Ke ko ba za ki gane ba ne.
To ai sai ka ganar da ni.
To ni wannan kwana 6 da yake magana gani nake kamar shekara 6 ne a gurina.
To, kamar ya?
Ƙwarai kuwa, domin ina gani gaskiya wannan kwanakin sun nisa, da a ce ana matso da nesa kusa, to yau da ina tabbatar miki da cewa a gidan auren ki za ki kwana.
To.
Hello ƙawata. Ya kike, ya ake ciki? Kinga, ni fa already na riga da na gama shiryawa. Ke nake jira. Okay. Shikenan. Bara kawai to na fito. Daidai ina zan biyo in ɗauke ki. Okay, to ba damuwa, gani nan yanzu zaki gani. Okay.
Tabɗijan. Ni Jamila, in ban da namiji ma, ka rasa inda za ka nemi aure wai sai a wannan gida mai kama da Congo?
Dakata, ina za ki? Kamanya ina za ni? Ni kike tambaya ina za ni? Haba Jamila. Ai idan kawo ni kika yi kawai don in ga unguwar da ban biyo ki ba. Zan shiga mana cikin gidan, ke kina nufin ba dan in shiga cikin gidan in ci uwarta ba na biyo ki?
Dakata Zara.
Ai ni na ɗauka kawai zuwa na nuna miki gidan mu juya mu tafi. Ba mi da ke zaki shiga gidan ba.
To kin yi ganganci, Jamila.
Bai kamata ba Zara. Ba haka muka yi da ke ba. Kin ganta can ma.
Wai kina nufin ki ce wannan ƙazamiyar me kama da mujiya ita ce take bin mijina?
Sannan ku dai bayan Allah.
Dakata.
Baiwa Allah lafiya? A'a. Mene miki zaki mare ni?
Lafiya haka kika kama 'yan mutane a ƙofar gidansa haka kina dukanta?
Kai kuma waye kai? Me ya shigo da kai cikin wannan rigimar? An mare ta ɗin. Ko kana da abin da za ka yi? Ai abin da na zo yi mata ya ci uban mari.
To kai asuwa.
Ke kuma ka ke you're very stupid. Wallahi zan kasa kasa da ke a nan gurin.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? An kasa da kai?
Ki kiyaye ni.
Da me zan kiyaye?
Maganin ki. Ki zo har ƙofar gidan yarinya da rashin kunya da rashin mutunci.
Ai sai dai
Wa zaki magani?
Kai.
Ni zaki.
Eh.
Ani sai dai ki je ki turan 'yan gidanku. Amma na girme ku. Abin da nake so in gaya miki, kada ku manta ku fa mata ne. Ba mutuncin ku ba ne a ce kun tsaya kan layi kuna cece ku ce da wata.
Bari ka ji in faɗa maka. Idan mutunci na ya ga dama ya zube a kwata, ni ko a kantin kwari yarinya ta shiga gona na, zan iya yin zindir in take ta. Ke kuma abin da nake so ki sani, ki fita daga harkan mijina Yusuf. Idan ba haka ba, kika sake kika auri mijina, wallahi tallahi zan iya kashe ki.
Amma kin bani kunya kuma kin fi kama da akuya. Ashe ke mata aure ce? Baki ma san darajar auren naki ba. Kika zo titi kina ta hayaniya. To idan Allah ya rubuta mata huɗu zai sai yayi. Da yardar Allah wannan yarinya in kina son sa Allah ya baki shi. Bayan ita ma in yana da dama Allah ya kore mai ya ƙara biyu ku zama ku huɗu.
Sannan ina so ki sani, ni nan da kike kallo na, na fi ƙarfinki daga ke har danginki karkab. Ni idan kika ce za ki auri mijina, to na rantse miki da girman Allah, zan ja ki a ƙasa kamar akuya. Don haka ki yi gaggawan fita daga harkan Yusuf. Yusuf nawa ne ni kaɗai, ni Zara. Ba zai auri wata ba, daga ni an kulle ƙofa. In ba haka ba wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa. Nes idan na dawo ba da ke zan yi ba, da iyayenki zan yi saboda su ne sa'annina.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? An kasa da kai?
Da me zan kiyaye?
Maganin ki. Ki zo har ƙofar gidan yarinya da rashin kunya da rashin mutunci.
Ai sai dai in maganin
Wa zaki magani?
Ni nan da kike kallo na, na fi ƙarfinki daga ke har danginki karkab.
Hayaniya nake ji a waje.
Ni idan kika ce za ki auri mijina, to na rantse miki da girman Allah, zan ja ki a ƙasa.
Bari dai in leƙa.
Ni akan mijina, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, zan iya tada hankalin duk duniya.
Idan kunni ya ji, gangan jiki ya tsira.
Dube ta Allah. Tana wani kaɗa jiki ka ta balla kasa da ita Allah. Ki rabu da su, ki haƙuri. Kin ji ko? Ina kika samu wannan sallamammun 'yan tijara haka?
Ban san su ba.
Baki san su ba. Amma shi wanda take magana akai Yusuf kin san shi. Hmm? Wannan ki daina biyo irin su. Yanda kika san akuya da take faɗa ita wancan guntuwar ita tafi kama da akuya, wannan kuma ballagaza tana tafe tibi tibi da jiki.
Salamu alaikum.
Amma wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam. Daman shaidaniya ka aura ka ajiye a gida ban sani ba. Dama wani shaidaniyar kake kira da sunan matarka.
Jin gaya maka. Daga yau sai yau, ka sa a ranka cewa babu ni babu magana aure a tsakanina da ni da kai. Ka ji abin da na faɗa maka ko na fasa tunda dai ba dole ba ne ba.
Kin yi min daidai. Kin yi min daidai da kika dake ta, ko banza yanzu ai ta san matsayinki.
Ke dai ki bari kawai. Ai na so in yi mata abin da ya fi haka ma. Amma gargaɗin da na yi mata, idan kunne ya ji, to jikinta ya tsira. Idan kuma bata ji ba, next time, wallahi ban san iya abin da zan iya yi mata ba. Ke, zan iya kashe ta fa akan mijina.
Gwara da kika dake ta, ko yanzu ta ji tsoronki. Amma dai namiji, halin namiji bai yi ba.
Wallahi tallahi akan mijina zan iya yin komai da kika sani. Zan iya kashe ta wallahi akan mijina. Amma ni da ita shege ka fasa. Dan halak sai yanka mu zuba mu gani.
Atika, na riga na ga komai, kuma na san komai, kuma na san abin da ya faru. Amma ina so ki sani, wannan dalilin ba zai sa ki fasa auren Yusuf ba. Saboda kawai matarsa ta zo ƙofan gidanku, ta miki barazana, sai ki ce kin fasa auren Yusuf.
Mama, wannan ba barazana ba ne ba. Kina kallon matan nan kin san ba matar arziki bace ba. Ni ba zan iya wannan tashin hankalin ba. Shi yasa na zaɓi kawai in kira shi in gaya mai cewa na fasa.
Atika, ke yarinya ce. Burinmu mu ga mun aurar da ke ga mijin da ya dace. Yusuf miji ne mai nagarta wanda kowace mace take so ta mallake shi a matsayin miji. Atika, me zai sa ki nemi karaya saboda kawai wata ta zo ta miki barazana?
Mama, kin san tun ina ƙarama ni ba na son tashin hankali. Ba na son abin da zai ɗaga min hankali. To menene amfanin auren da zan je na yi shi wanda hankalina ba zai kwanta ba, hankalinku ba zai kwanta ba? Kuma kina ganin matan nan kin san ba mutunci gare ta ba. Kamar wacce ta sha nono ɗaya da sheɗan. Dai gaskiya ba zan iya auren shi ba, na fasa.
Atika, ban da abinki, ai shi zaki aura ba ita ba. Kake yi ƙoƙarin fasa auren wanda ya dace. Idan kika yi haka, ta yi galba a kanki kenan fa. Ki zama jaruma, ki fuskanci matsalanki, domin a nan ne nasaranki take. Atika na, ina fatan kin fahimce ni. Allah ya miki albarka.
Gani ka kira ni kuma ka yi shiru ka share ni.
Dan menene kika aikata haka?
Me na aikata?
Tambayar ki nake, me yasa kika fita ba da izini na ba? Kika je gidan Sa'atu ka yi musu rashin mutunci.
Ban gane ba.
Ki da Allah ya min shiru da Allah malama. Kin san abin da nake magana akai kuma kin san abin da kika aikata ko?
Na ji, amma na je ne don in mata warning saboda za ta aure min miji. Na je ne in mata gargaɗi idan bata fasa ko ta janye ba. Wallahi tallahi zan mata dukan tsiya kuma sai na ga bayanta.
Zara, kin san me yake yi kuwa? Sannan kin san wa ke faɗa irin wannan maganganun?
Na sani, duk abin da nake yi ina sane, na faɗa.
Aure ne kuma wallahi baka isa ka kawo min wata cikin gidan nan ba.
To shikenan. Tunda haka kika ce, da ni da ke zan ga wanda yake da iko a nan gidan. Zan ga kuma wanda zai zauna a nan gidan ko? Abin da nake so in faɗa miki a nan shine kar ki kuskura in shiga in fito in zo in same ki a nan wajen. Ki tarkata kayanki ki bar min gidana.
Ina kake so in je to?
Wannan
Yusuf, Yusuf, ka san abin da kake faɗa kuwa? In fita in bar maka gidanka? Ai babu inda zan je wallahi. Mutu ka raba da ni da kai. Yanzu har abin ya kai yau ni da Yusuf yana gaya min cewa mahaukaciya dabba, kuma ni in fita in bar mai gidansa? Wallahi babu inda zan je.
Wallahi bai isa ba. Tun ma kafin ya auro ta, ya fara miki irin wannan abun dan ƙari. To yanzu idan ya kawo ta cikin gidan nan ma kawai shi kenan. Sai dai wata rana kawai in zo in samu ya kikkife ki da mari. Lalle kam, wallahi ba zan lamunta ba. Ni ba zan lamunta rashin mutunci ba. Ki kwantar da hankalinki, ina zuwa. Ki shiru, ina zuwa. Ina zuwa. Ni ba zan ɗauki wannan ba, wallahi ba zan lamunta ba, ina zuwa.
Na shiga uku.
Ke, tashi mu tafi. Tashi mu je na ce miki.
Umma, ina kuma za mu je?
Ina za mu? Zan je in same shi don ba zan lamunci rashin mutunci da wulakanci ba. In za ki tashi ki tashi.